Usul thalatha ne. To tarjama nashi, nasabuhu, yace huwa Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Rashid bin Buraid bin Muhammad bin Mushrif bin Umar bin Bani min Bani Tamim. Wannan shine nasabansa. Sunansa dai asali shine Muhammad, babansa shine Abdul Wahhab din, amma za ga an fi cewa me Abdul Wahhab shi ma fi fitowa. Wannan sunan baban shi ne. To shi yasa ake ma ahli suna laƙabi da Wahabiyya, ma'ana masu bin Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuke bi ko kuma muna bin sunna ne? Sunna muke bi. Mu ba ma bin malami, muna bin sunna ne. Abin da yayi daidai muna tare da shi, wannan da kuskure kuma ba mu tare da shi. Duk da cewa wannan malamin kan har yanzu ba su ciro ga inda ya kuskure ba. Su dai abin da ba su so shine ya zage waliyansa ne suke cewa, kuma ba zagin su yayi ba, ya dai rubuta addini wanda yake irin na sahabbai, irin na manzo Allah da sahabbansa da magabata. Sai suna ganin cewa ya ci karo da abin da kuma malaman su suka zo da shi, shi yasa suke cewa zagi. To ko yau haka yake, idan malami yau aka mai raddi sai a ce an zage shi. To ba zagi bane, in dai raddi ne aka ne ilimi, ba zagi akai ba. To wannan shine sunan da aka samu malamai, sai a ce maka wai wahabiyya, kai ba wahabiyya ne. Me ma'ana? Ma'ana an jingina ka ga wannan malamin. Wannan ma ba sunan shi bane, sunan baban shi ne. An fahimci wannan? To haka ake yi a yau ma yaka ji an ce maka madakhaliya, yan madakhila ne ai. Me madakhila? Wai mu da suke bin Sheikh Rabi bin Hadi al-Madakhili, sai a ce maka su madakhila. To menene bambanci tsakanin ahlus sunna wanda ake kirkiro musu ƙarya da irin wannan? Mu da ba mu kira kanmu suna wahabiya ba, ko mun kira kanmu suna wahabiya? Ba mu kira kanmu suna madakhaliya ba. Shi ma Sheikh Rabi bin Hadi al-Madakhili mun san wasu daga ciki sun san tarihin sa, wasu ba su sani ko. Shi ma shi nan da ransa cikin ɗaliban su bin Baz da su Albani ne, babban malami ne cikin kibarul ulama na Saudiya, yana daga ciki. Kusan in baka sa su mataki na farko ba, to zai zo na biyu kuwa. Bale ma ina ga a cikin Saudiya dai a yanzu wanda su girme shi gaskiya ban ga abin nan ba, in ba su Hassan Banna wanda ke Jidda ba, ina ga shi ne ke garanti tabbas ya girme Sheikh Rabi. An fahimci wannan? To wai ana cewa wai Sheikh Rabi wanda suke bin su sai a ce musu madakhila, wanda kuma an kalubalance waɗanda suke zagin Sheikh Rabi din, ko suke cin mutuncinsa, ko suke ganin cewa mutum ne wanda yake ana ta kalilanci da shi ne kawai ba kan gaskiya ba. An ce su kawo kuskuren shi guda ɗaya, ba su kawo ba, har yanzu guda ɗaya ba su kawo ba. A gano cewa san zuciya ne kenan. Allah ya kare mu da san zuciya. Kamar irin su ga sunan Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ko ya ce shi ba za a tambaye shi kabari a cikin kabarinsa, za a tambaye shi akan Sheikh Rabi ba, saboda ka ba ruwan shi da Sheikh Rabi. To me zai sa ka ce ba ruwanka da wani? Ai alwala wal bara'u ne ko? Ya kamata idan zan ce ba ruwana da Malam Awwal gashi nan zaune, ya kamata in ce me dalilin da yasa na ce ba ruwana da shi? Saboda yayi bid'a kaza, yayi bid'a kaza, ko yayi kafirci kaza, yayi kafirci kaza, ba shine ba? Ko a ce fasiki ne, yana shan giya, ko kuma yana luwaɗi, ko yana caca, ko yana wasu abubuwa. To ina ce ba ruwa da shi, wannan na daidai, musulunci ne, kuma zan samu lada. Amma ina zo ce ba ruwa da Malam Awwal, me yasa ba ruwanka da shi? Shi ni haka kawai ni, to ina ruwa da shi ma? Allah ya tambaye ni akan shi ne? Wannan daidai? Manzo Allah ya ce musulunci abanan kai so dan Allah shine me? Abanan kai cikin tushen musulunci shine me? So dan Allah da ki dan Allah. In dai mutum bai da kuskure, ya kamata ka ji kana son shi in kai mutumin kirki ne. In kuma da kuskure, to ya kamata a ji ka ƙi shi a zuciyanka. Shine alaman cewa kana addini mai kyau kenan. Allah ya kare mu. Mauliduhu yace wulida hadha alam alim fi ballati al-Uyayna, an haife shi a garin Uyayna. Kaga garin su ɗaya da wa kenan? Ibn Uthaymin din da yake karatu, wanda zai sharhi kenan. Sana alf mi'a a mace 15 alf ba'da mi'a ba'da alf, an haife shekara 1115 hijiriya ta hijira, fi baiti ilmin, Wa sharafin, a cikin gida na ilimi da sharaf, wa din, da kuma gida na addini. Abuhu alimun Kabiru, babansa babban malami ne. Wa jadduhu Suleiman alimun Najad, kuma kakan Suleiman shi ma babban malami Najad ne fi zamani, a cikin zamanin su shi yana daga cikin manyan malamai. Kenan ashe tun farko kenan za ka gane cewa ashe ya fito cikin daraja da girma. Ya harce alqur'ani kafin ya balaga, kamar da suka zo gashi nan. Hafiz alqur'ana qabla bulugi 10 sinin, kafin ya kai shekara 10 ya harce alqur'ani. Saboda ka yayi karatu hannun babansa, ya zamo ya fahimci wasu abubuwa, ya ga cewa mutane suna fama da shirka da bautan kaburbura, sai fara da'awa, ya rubuta littattafai masu yawa. Hakan ya sa lokacin babansa, bayan babansa ya rasu in ban manta ba, sai aka kore shi garin, aka neme shi za a kashe shi, sai bar garin. Yana cikin tafiya akan hanya sai ya je sauka garin da shi kuma Muhammad bin Saud shi kuma yake mulki a wannan. Sai ya je sauka, ya je ɗan nasiha, wasu abubuwa da suka bayyana mutanen garin cewa wani mutumin da malami ne. Sai matan mai gari ta ji labarin, ta zo ta gama mijinta cewa fa an sami wani bakon wani malami nan, ina ganin ya kamata a ce ku kasance tare da shi. Sai ce to, sai ya aika da fadawa cewa a je a ce malamin ya zo. Ce ta ce a'a, kai ya kamata ka je, saboda kai shugaba ne na duniya, shi kuma shugaba ne na lahira, ma'ana mai jagoranci akan mai hanyar lahira ne shi, kai ya kamata ka je. A cikin wannan tarihi na dan takaita mana shine saboda in muka karanta za mu zamo mun karanta shi da tsawo. Ya ku haƙura sai tashi ya je ya zauna, ya ce shi an koro shi garin su, gashi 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 gashi. Sai ce ai mun ko za mu taimaka maka. Sai ce to kuma ina maka bisharan cewa lalle Allah kai ma zai taimaka maka saboda ka taimaka ma addinin Allah. To shi yasa sai suka zamo lokacin fa yana shugabanci a ƙauye ne daga cikin ƙauyakun Saudiya ne shi wancan shugaban. Amma da ƙarshe sai da ya zamo shugaban Saudiya gaba ɗaya. Ya zamo duk ƙasashen da suke zagayen Saudiya sai da aka yaƙe suka bar bautan wannan gumakan, suka suna bautan Allah akan tauhidi. Mutanen Najar ɗin ma da suka kore shi sai ya koma kuma shi ya mulke su kuma. An fahimta? To duk wanda zai yi addinin Allah, wannan sunnan Allah ne. In za ka yi addini mai kyau, to ka tabbatar da ka shirya bata da mutane. Ya sa ma'ana ya ce wa sabaru ala azafi, da yin haƙuri akan bisa cutarwa a cikinsa. In dai za ka yi addini mai kyau, ‘yan uwanka masu fara cewa tau, kaga wannan yanzu ya fara kaza, wannan yaron zai zama fitinanni nan gaba. Ka zamo komai kuma za a yi a ce ka ce Qur'ani hadisi za a ce to ka je shi, ai suna ma komai ka dan ce maka dalili. To wannan ana neman hakika kenan. Har wata rana ka zo an waye gari kila a gidanku a ce ba romu da kai, unguwanku a ce ba romu da kai, har garinku ma a zo a ce to ya kamata a kashe ka. Ko Waraka ya faɗi irin wani magana, ya ce manzo Allah sallallahu babu wani zuwa da irin kwatankwace abin da ka zo da shi face sai mutanen shi sun ƙi shi sun kore shi. Manzo Allah ce za su fitar da ni, sai sun kore ka. Ba su fitar da shi ba, sun kore shi daga Makka ya koma ina? Madina. To haka ko duk wanda zai da'awa mai kyau, kace salafiya da gaske, ha wallahi shi kaga makiya. Allah kiyaye. An ce an tara kuɗi wai za a je a gina maktaba a yaƙi salafiya. Za a yaƙi salafiya. Gashi na har yanzu ba a nan ba. Littafan shi da ya rubuta akwai kitabu tauhid, akwai Kashfush Shubuhat, akwai al-kaba'ir, akwai talatu usul, wannan shi littafin da ke gaban mu, akwai muktasar insaf wa sharh al-kabir, akwai kitabun muktasar zar al-mi'ad. Don daga cikin littafansa. Yana daga cikin littafansa akwai fatawa wa rasail jumi'at bismi majmu'atu mu'allif al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab. Wannan shine ya rasu shekara 1206. An fahimci wannan takaitaccen tarihinsa kenan.